Yawa. Wallahi sai da me kake ji?
A'a.
Me kake ji?
Ba na jin komai.
Me yasa?
Haka kanan kawai.
Kana shan nono ne?
Nono kuma tunda na sha na uwata ina ɗan ƙanƙani. Ba wani nonon da nake sha.
Aka ce Nonon raƙuma in ka sha baka jin sanyi, aka ce 'yan Fulani shi suke sha.
A'a, nonon shanu dai ko da madarar shanu.
To ai madarar shanu nake nufi ni, ba nono normal nono ba.
Yawwa, madarar shanu ne in ka sha ta.
Eh.
To sai ka ga normal jikinka kuma gwiwoyinka da sassan jikinka za ka samu ƙwari.
Haka aka yi. Shekarar ka nawa?
Shekara ta?
Eh.
260.
Haba, haba.
In ban da abinka ka tambaye ni shekaru na.
Daga tambaya ka sani ko wata ta yi wuf da kai?
Ta yi wufa a ina?
Wallahi.
Shekara ta 260.
Haba.
Eh.
Kana da aure?
Hmm?
Kana da aure?
Babu.
Ka gaya masu kallon ka yanayin kalan matar da kake so ka aura.
Eh to, duk wacce Allah ya kawo. Ai macen da ake so mai kyan hali.
Kana son mai ƙiba?
A'a, ba na son mace mai ƙiba.
Ka fi son 'yar siririya kenan.
Na fi son daidai daidai, ita ba ramammiya leɓa ba, ita kuma ba irin gari guda ɗin nan ba. A zo duk kujere a ɗaki a rasa gane cewa wani ma ya ce uwarka ce ma. To kaga ko shine abin gudu. Amma na fi son wacce ba leɓa ba, ƴar madaidaiciya.
Kilina ɗan Daudu ne ko ba ɗan Daudu ba ne?
Ba ɗan Daudu ba ne. Duk wanda ya ce ɗan Daudu ne ƙarya yake yi.
Saboda?
Haka nan kawai.
Haba.
Ai acting muke yi.
Eh.
Kuma wasan Hausa ai ba ƙarya ba ne tunda an ce wasan kwaikwayo, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
In aka ce wasan kwaikwayo ai karanta wasu kake ɗaukowa.
Eh.
Kake ɗora wa kanka, daga zaran kuma an gama aiki sai ka ajiye ta a gefe.
To yanzu masu kallon ka za su so ka yi musu ɗan kaɗan yadda kake acting.
Me zan musu?
Ɗan kaɗan.
Hey! Ai cas an tsikari yashi. To na sallame ku.
Gaskiya masu kallo an sallame ku.
Eh.
Kuma ya kamata ku kawo kyauta ta wannan buɗa da aka yi. Ya kuke da Ado Gwanja? Wani ma ya ce wai ƙanin wanka ne ko ƙaninka?
Ba ni da alaƙa da Ado Gwanja, amma alaƙa ta da Ado Gwanja amini na ne. Na san, na tabbatar dai duk wanda ya san karatar da muke takawa da ɗaura zani da ɗan kwali a shekara 10 baya, 12, 13. Abin da ya daga shekara 8 ko zuwa 9 yanzu. Kaga duk wanda ya san Ado Gwanja ya sani, to amini na ne kuma muna mutunci da shi, mutumin arziki ne kuma amini na ne. Kaga kuwa to ya zama ɗan uwana tunda duk musulmi ai ɗan uwan musulmi ne.
To yanzu misali, Kilina.
Ina jin ka.
Yanzu a fina-finan da ake yi rankatakaf, wanne fim ne ka fi son sa a ranka?
Yanzu? Eh to, suna da yawa.
Ko da kai a ciki ko ba kai a ciki.
Eh to, wai a fina-finan da ake rankatakaf?
Eh, ga su nan Labari Na, A Duniya, Izzar So, ga su nan dai.
Eh to, gaskiya zan iya ce maka ina son A Duniya.
Saboda me kake son fim ɗin A Duniya?
A Duniya? Eh, saboda kan jama'a fa kar fa ku ci wannan saboda ni ma na fito a ciki. Yawwa, amma ina son sa.
Eh.
Dan ni tun kafin ban taɓa tunanin za a kira ni ba. Tun a wannan lokacin kuma nake son fim ɗin A Duniya. Ka dalilin da yasa nake son sa. To sai kuma akwai wani fim da muke yin shi shi ma, wato mai suna Gidan Hada-Hada. To kaga shi ma wannan fim ɗin ina daga ɗaya daga cikin wanda gaskiya wannan fim ɗin ya yi min sosai, ina jin daɗinsa. Irin su wani fim da ake da Mato da Jatau, wato Sirikan Zamani. Kaga Sirikan Zamanin nan ma ina ji da shi gaskiya. Ya yi min wannan.
Sai wanne?
To akwai wani fim da aka yi yana ƙasa bai fito ba. Don kusan su biyu ne ma, akwai Gidan Dambe na Rarara Dauda Kahutu. Akwai wani fim wanda
Allah ku yi mana shiru. Roll, baba. Action!
Wai kai, wai dakata, wai ina ne gidan naku? Sai wahalar da ni.
Ga gidan namu.
Nan? Ka tabbata nan ne gidan ku? To ai ba yaro ballantana ma kuma mu tura shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yallaɓai, lafiya?
Wannan ya kuke da shi?
Ƙanina ne.
Kin tabbata ƙaninki ne?
Ƙanina ne, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya da shi.
To ya damu mutane a cikin gari.
Kullum kawo mana ƙararsa. Kullum ana kawo mana ƙararsa. Yanzu ina baban ku yake?
Babanmu baya nan, ya tafi kasuwa. Mamanmu kuma ta yi tafiya. Ni kaɗai ce kuma ni ma makaranta zan tafi.
Ka ci darajar. Wallahi ka ci.
Yallaɓai, babu komai a cikin gidan nan banda shinkafa. Shinkafa ce na siyo maka. Yi wallahi.
Muna Laure season 3, ga ni ga Musi.
Gani ga kilishi na, muna Laure season.
‘Yan uwana maza da mata. Albishirinku, Kwamanda Mai Fara ya fito muku da wata fitacciyar fara mai daɗin gaske. Ka san Allah, in gaya maka gaskiya, wannan fara ta fi wani naman daɗi. Gashi ta ji magi. Kai, don Allah kar ku bari a baku labari, sannan kuma har da tsami gaye. Ga alawan madara da dai sauransu. In kuna buƙatar wannan abin, za ku same shi a lamba kamar haka. Sai ku tuntuɓi lamba kamar haka. Don haka, ita wannan fara da kuke ganin ta har da wani sinadari da ake sawa a ciki, amma dai ba za ku fahimci me nake nufi ba sai kun ci kun ji. Don wallahi wannan farar da kuke ganin ta, ayyara ta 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 ta, wallahi in gaya muku, ta fi wani balangon daɗi, ta fi wani tsiren daɗi. Ka san yadda nake son wannan fara kuwa? Kwamanda Mai Fara, Allah dai ya ƙara kai. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Da Allah masoya na, ku zo ku ci wannan faran, tana da daɗi wallahi.
Akwai su ɗan.